Gidauniyar SDA Foundation Ɗandagoro ta yi ɗalibai mata 33 da ta koya masana'o'in hannu kala daban-daban. A ranar Lahadi 12 ga watan tara shekara ta 2021, gidauniyar SDA Foundation ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shamsu Dahiru Ahmed ta yi ɗalibai matasa 33 da ta koya masana'o'in hannu. Sana'o'in da gidauniyar ta ɗauki nauyin koya ma matan sun haɗa da sana'ar abinci na yin meat pie da kek da sauransu, sai sana'ar ƙera takalma da jikuna. Tun da farko da yake gabatar da jawabinsa, Magaji Dandagoro Alhaji Mutaka Magaji ya yaba ma shugaban gidauniyar SDA Foundation Alhaji Shamsu Dahiru Ahmed akan wannan gidauniya da ya buɗe domin tallafawa mata marayu da masu ƙaramin ƙarfi.
A gaskiya wannan rana babbar rana ce mai muhimmancin gaske, abin alfahari ga al'umma baki ɗaya, not even Ɗanɗagoro community, the whole Katsina State da Nigeria and the entire Africa. Kullum abin da ake kallon mutanen Afirka, zaune gari banza, ba mu amfani da ƙwaƙwalwar da Allah ya bamu, ba mu creating abubuwa. Kullum abin da in ka je bakin rawun can mai ƙwarya, bakin rawun na Katarda, za ka tada mai soya dankali, mai soya ƙosai, mai shayi, buge mana Indomie, ga mai kaji da tsire, amma zobe wannan babu mai kirkira. To kun ga wannan ci gaba da muka samu ba ƙarami ba ne. Ina kyautata tsammani da izinin Allah, ko muna raye ko ba mu raye, kila Katsina za ta sake kwato sunanta wadda take center for Trans-Sahara trade. Duk wanda ya karanta history ya san wannan. Kanawa suka shigo suka ƙwace mu wannan. Ga su Kantin Kwari, su wacece sun ga gasu nan baje a Kano. Amma da ba inda ke Trans-Sahara trade, inda kasuwar duniya ta sani in Laraba sun taho irin Katsina.
Ya kuma yi kira ga waɗanda suka koyi sana'ar da su riƙe ta da muhimmanci yadda za ta amfane su ta kuma amfani sauran al'umma baki ɗaya. Shi ma nashi jawabin, shugaban makarantar kimiyya da fasaha da ke Ɓatagarawa Alhaji Umaru Lemu Ɓatagarawa ya yaba ma Alhaji Shamsu Dahiru Ahmed akan ƙirƙirar wannan gidauniya da yi ta da ɗaukar nauyin koya ma mata sana'o'i. Daga ƙarshe kira ga shugaban gidauniyar da ya fara da shirin zuwa har ga maza, ba mata kaɗai ba, domin ɗauke hankalinsu daga 'yan rubuce-rubuce na ɓatanci bisa social media.
Na san zai kira kuma ga shi Alhaji Ɗahiru Shamsu Ɗahiru cewa dan Allah da Annabi a rungumi waɗannan matasan namu wanda ba su da aikin komi sai dai rubuce-rubuce, a taimaka musu da sana'a da za su yi, dan Allah dan Annabi. Wallahi abun na ban haushi, mutum bai da sana'a, ba ilimi, amma sai rubuce-rubuce, ka zagi wancan, ka yabi wancan, ka tsine wancan, kai ma wancan habaici. To ina wannan abu zai kai ma wannan rayuwar? Eh, wanda kake zagi kila kafin gobe Allah ya ɗauki rayuwar shi, me zaka ce? In ka je gaisuwa gidansu, me zaka ce? So waɗannan abubuwan gaskiya suna ci mutuwa a ƙwarya. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Shamsu, a tattara mu su, dan Allah koya musu sana'a, ta yi musu wannan rubuce-rubucen.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da koyon sana'ar, Halimatu Bilyaminu, ta gode ma gidauniyar SDA Foundation, musamman shugabanta Alhaji Shamsu, akan yadda ya ɗauki nauyin koyar da su sana'o'i domin samu abin da za su dogara da kansu.
Ina so in yi amfani da wannan dama in yi ma shugabanninmu, iyayenmu, ƙannenmu, yayyinmu da abokananmu barka da zuwa wannan wuri. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga DG Alhaji Shamsuddin Ɗahiru Ahmad, mai gidauniya ta SDA Foundation. Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi, ya sa abun na a mizani, ya shirya mishi da zuri'an shi baki ɗaya. A gaskiya samun mutum mai kishin ƙasarsa da kishin anguwarsa ta Ɗan Ɗagoro, ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, jihar Katsina, gaskiya da wahala. Saboda ayyukan da yake yi mana, gaskiya mun ji daɗi kuma mun gode. Saboda in ka ba ma mace guda ɗaya sana'a, kamar ka ba ma al'umma ne. Saboda mace ne in ta koyi wannan sana'a za ta zo, kusan mu mata za mu je mu gayyato wasu mu koya musu, kuma haka ɗin zai amfani al'ummar musulmi ga baki ɗaya.
Ta ƙara da cewa ta koyi sana'ar ƙera takalma da jikuna, don haka ta samu hanyar da za ta dogara da kanta, ta taimaki kanta da iyayenta. Da yake gabatar da jawabin godiya, shugaban gidauniyar SDA Foundation Alhaji Shamsu Dahiru Ahmed ya gode ma Allah da ya bashi damar ƙirƙirar wannan gidauniya.
Ya kuma gode ma waɗanda suka samu damar halartar taron na yaya ɗaliban. Ya ce da cewa ya ƙirƙiri wannan gidauniya ne domin tallafa ma mata, marayu da masu ƙaramin ƙarfi, kuma gidauniyar ba ta shafi duk wata siyasa ba.
Akwai wata ƙungiya 1 to 10 10, aka ce wai 10 to 10 others. To, abin da take so ta faɗi wa mata, idan ɗaya ta gaya ma 10, 10 su gaya ma sauran, shine ku tashi tsaye ku kama sana'a don tsira da mutunci. Kamar yadda a jiya wajen wani taro mai girma Alhaji Umar Lima ya faɗi, yanzu maza sun gaji da bani bani. Idan kina sana'a ki, sai ki rufa kanki asiri ba tare ma da mijinki ya sani ba. Amma yanzu na zo bani, na hita na dawo bani, to an jima ban ma dawo, sai in maki. Saboda haka ku tashi ku koyi sana'a, ita ce matabbata. Da fatan Allah ya sa mu dace.
Daga ƙarshe, bisa kira da aka yi na faɗaɗa shirin na koyar da sana'o'i ga maza, Alhaji Shamsu ya yi alkawalin faɗaɗa shirin a karo na gaba. Taron da aka gudana a farfajiyar gidauniyar da ke cikin garin Ɗanɗagoro ya samu halartar Magaji Ɗanɗagoro Alhaji Muttaka Magaji da Alhaji Umaru Lema Ɓatagarawa, wakilin kwamishinan ayyuka Honorable Tasiu Ɗayar Ɗanɗagoro, da Hajiya Jamila Salma da Dr. Garba Isa Ɗan Tuture, Resa na kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke nan Katsina, da dai sauransu. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Group.